Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan sanda sun harba wani ɗan zanga-zanga har lahira. Dan Allah zan so ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, sannan ka taimaka ka kama ni da sharing, sannan ka tsaya ka saurara ka ji abin da ake yin magana a cikin wannan bidiyon, dan Allah dan Annabi. Ga bidiyon kuna ji.
Mu ne farkon fitowa zanga-zanga. Kafin mu je gidan gwamnati, ɗan sanda sun saka tayoyi saboda a ce mu ne. Muna gidan gwamna aka fara samun tear gas, muka ce ko wuta aka sa mana sai mun je. Muna gurin aka fara harbi a gaban mu, aka harbe min yaya a kai yanzu yanzun nan. Aka harbe wata yarinya ya mutu, an ce min a shigar da shi kotu, amma ƙarya ne. An ce ya mutu wallahi a kai aka harbe shi. Zanga-zangar lumana muke yi, amma an fara kashe mu. An kona taya, 'yan sanda su suka saka taya. Sojoji ba su mana komai ba, muna gudu ba su ce mana komai ba. Mu ba ma son mulkin Tinubu. Muna son sojoji su an san mana mulki. Ba ma son mulkin kama karya. Ba ma so, ya ishe mu. Kayan shi nan. An ci a shigar da shi kotu. Ga matsalar tsaro, ga matsalar komai, ga shi babu aikin yi, ga tsadar rayuwa, ga shi ana kashe mana. Ga kayan wanda aka
Plate biyu. Assalamu alaikum. Tinubu, zaka ci kutuma bura ubanka, wallahi zaka ci bura ubanka idan baka janye wannan tallafin ba.
To jama'a, kamar dai yadda kuke gani, dan Allah dan Annabi, ina ake so talaka ya sa kanshi?
Na rantse da Allah, jiya jiyan nan
An ƙi a yi mana abin da muke so, sannan kuma mun fito ƙwanmu da ƙwarƙwatarmu muna zanga-zanga ta lumana, amma an zo ana harba mutane kamar dabbobi. Ya ake so mutum ya yi ne a rayuwar nan? Eh? An zo ana harba mutane bayan tear gas ɗin ma, inda za ku tsaya kan tear gas ɗin ma da sauƙi, amma an zo ana ɗaukar rayukan mutane akan me? Saboda sun fito ƙwatar 'yancinsu, sun fito neman 'yanci. Kenan mu yanzu Najeriya ban san ma ya ake ɗaukar mu ba gaba ɗaya, rayuwar mu ba ta da amfani. Allah ya saka mana.